Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake hana data saurin karewa a Facebook. A bidiyon mu da muka zo da shi a baya, mun nuna yadda ake hana data saurin karewa a WhatsApp. So waɗannan bidiyoyi suna da matuƙar amfani, musamman in muka duba yadda datan mu take saurin karewa a wannan lokacin idan muna yin browsing. So waɗannan site guda biyu su ne platform da aka fi hawa, wato na farko WhatsApp, sannan kuma Facebook. Don haka ku kalli bidiyon na har ƙarshe domin ku ilmantu kuma ku amfana. Idan ba ku yi subscribe na channel ɗin nan ba, please ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ku same shi. Yanda ake shi ne, farko za ka shiga cikin Facebook app ɗinka. Wannan shine peji na na farko na Facebook. Abin da za ka yi na gaba, can sama hannun dama ga alamar mutum nan, ka taɓa kan profile ɗinka. Ka sauko ƙasa, ga setting and privacy, ƙarƙashinsa akwai settings, ka shiga settings. Ka sauko ƙasa kaɗan, ga media, ka shiga. Farko video quality, ka zaɓi data saver domin bidiyon da kake kallo ya kasance matsakaici ne, ba wanda zai ringa jama data ba. Sannan autoplay, ma'ana bidiyo zai ringa fara da kanshi, sai ka zaɓi never autoplay videos, kan bidiyo ya ringa fara da kanshi sai ka taɓa shi. Gashi na zaɓa. Sannan nan wajen video start with sound, ma'ana bidiyo ya fara da ƙara, za ka iya barin shi haka. Sannan video and photo settings, reduce 3D photo motion, ka rage 3D motion ɗinsa, ka kunna nan. So waɗannan a taƙaice su ne abin da muke yi domin mu hana data saurin karewa a Facebook. In dai ka sa data saver, ka hana media auto download, sannan kai reducing 3D motion ɗinsa, shikenan baka da wani haufi. So wannan na zaɓi update ne saboda ina yawan amfani da updated version na app da nake amfani da su. Da application ɗin da ya kasance yana buƙatar update, ka ringa yawan updating ɗin shi a wayarka. So wannan shi ma yana taimakawa sosai, yana ƙara wayar sauri. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan akwai wani abu da ba gane ba, ku yi min magana a ƙarƙashin comment, ko kuma kai tsaye idan kuna da contact ɗina kamar yadda wasu suke da shi da yawa, za ku yi min magana ta WhatsApp domin in ƙara yi muku bayani fiye da wannan. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sai an jima.